Alhamdulillah, aiki na human rights sai an yi haƙuri, kuma alhamdulillah muna samun ci gaba sosai a tahiyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, saboda akwai cases ɗin da muke samu waɗanda na taimako ne na al'umma, waɗanda muna bi hanyoyi da ya kamata mu ga mun cimma matsaya tsakanin complainer da shi accuser, mu ga Allah ya taimake mu mun cimma matsaya a kansu. Kuma alhamdulillahi muna samun nasarori sosai a ci gaban da muke samu.
A so mai girma sakatare, akwai wani irin ƙalubale kake tunawa wanda ka yi fuskanta a cikin wannan tafiya ta gwagwarmayar kare haƙƙin ɗan adam?
Eh, mun fuskanci ƙalubale sosai.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole akan Bari Plaza su ne suke bayani gun al'umma kujini.
A kai tsaye, kamar yadda kuke gani, waɗannan wasu al'umma ne daga ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta yankin Kauran Namoda, a inda suka garzayo zuwa wannan babban ofishi na Human Rights da ke nan cikin garin Gusau, ƙarƙashin jagorancin Kwamar Salisu Umar Dan Sulamasta, tare da sakatare Kwamar Hassan Haruna Faranganuwa da kuma assistant coordinator Kwamar da Alhaji Aminu Maiduguri, inda suka taro nan bakin da suka kawo ziyarar barka da sallah, kamar yadda za ku ji daga bakin su. A mai girma ciyama, gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana Jamilu Muktar Kauran Namoda.
Na'am.
Coordinator Human Rights Kauran Namoda, Birnin Magaji, Shinkafi.
A mai kamar da mana
Sunana Kabiru Ya'u, PRO Human Rights Kauran Namoda.
A gabatar mana da.
Sunana Nasifi Muhammad, ni ne ma'aji na Human Rights Defender Kauran Namoda. Mun zo ne wannan ofis mai albarka domin mu kawo ma mai girma coordinator da sauran membobin shi barka da sallah.
Insha Allah, gabatar mana da cikakken sunan.
Bismillah samiul alim wa salatu wassalamu ala rasulullah. Sunana Kabiru Malami Kaura, memba na Human Rights Defender Kauran Namoda. Mun shigo wannan ne a state chapter domin mu ziyarar barka da sallah. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Nasiru Shehu Kaura, a memba na wannan ƙungiya. Mun zo ne mu gaisuwar barka da sallah da kuma jaddada goyon bayan mu zuwa ga wannan tafiya. Da fatar Allah shi maimaita mana.
A gabatar mana da cikakken sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Comrade Ibrahim Ahmad, ni ne sakatare Human Rights Defenders Zamfara North Kauran Namoda Zone, mai wakiltar Kauran Namoda, Birnin Magaji, Zurmi, Shinkafi.
A kai tsaye, mai girma sakatare, ɗan so gare ka ɗan yi wasu 'yan tambayoyi da yake wannan ziyara ce ta kai tsaye ta barka da sallah. A yaya ayyukan suke gudana a can yankin naka?
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, aiki na human rights sai an yi haƙuri, kuma alhamdulillahi muna samun ci gaba sosai a tahiyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, saboda akwai cases ɗin da muke samu waɗanda na taimako ne na al'umma, waɗanda muna bi hanyoyi da ya kamata mu ga mun cimma matsaya tsakanin complainer da shi accuser, mu ga Allah ya taimake mu mun cimma matsaya a kansu. Kuma alhamdulillahi muna samun nasarori sosai a ci gaban da muke samu.
A so mai girma sakatare, akwai wani irin ƙalubale kake tunawa wanda ka yi fuskanta a cikin wannan tafiya ta gwagwarmayar kare haƙƙin ɗan adam?
Eh, mun fuskanci ƙalubale sosai. Ɗaya daga cikin ƙalubale sosai da muka fuskanta na complainer. Da akwai wani complainer wanda ya kawo koke wurinmu, wanda Allah ya taimake mu muka bi mishi haƙƙinsa kamar yadda ya kamata, saboda in ban manta ba, gona ce aka ci tasu, ina jin gonan nan ta kai kusan miliyan 3. To kuɗi ne wanda muka yi ƙoƙari muka anso ga uban ƙasa. To yana cikin ƙalubalen da muka fuskanta, yana kallon ba mu mishi daidai ba, wanda kuma Allah ya taimake mu, kuma Allah ya sani duk hanyoyin da ya kamata mu bi mun yi iyakayyan mu, amma saboda kallon cewa a kuɗaɗen ba su zo da wuri ba, to sai ya fuskanta cewa.
Amma an ci nasara da
Amma an ci nasara, alhamdulillah, an samu nasara sosai.
A ranka ya gabatar mana da cikakken sunanka.
To.
Sunana Malam Aminu Aliyu Maiduguri, Assistant State Coordinator, Human Rights Defenders and Advocacy Center na jihar Zamfara.
A mai girma Assistant Coordinator Malam Aminu Maiduguri, ga waɗannan membobi naku da suka kawo ziyara a wannan babban ofishi naku na kare haƙƙin ɗan adam. Akwai wani ya kuka ji wani farin ciki da zuwan su a wannan ofishi naku?
Eh, gaskiya abun farin ciki ne ƙwarai da gaske a ce kana tafiyar da wasu al'amari da ya shafi mutane har wasu su zama suna da sha'awan abun, kuma ya zama na suna wakiltan wani yanki, kuma magana ta gaskiya suna bakin ƙoƙarinsu wajen gabatar da wannan abun, tunda muna samun rahotanni na bayan fage daga wajen mutane akan ƙoƙarin da suke yi. To kuma Allah ya kawo mu har an yi azumi kwana 29, kuma yanzu an shiga sallah, sai suka ga cewa ya dace su kawo mana ziyarar sallah. To alhamdulillahi mun yi murna, kuma muna da yaƙinin cewa wannan aiki zai ci gaba kuma za mu samu nasarori insha Allah. Allah ya taimake mu.
A ranka ya gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana kuma Hassan Haruna Kuran Rana, ni ne sakatare na Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
A mai girma sakatare, ga waɗannan mutane da yake na gabatar da su a wurin assistant coordinator, ga sun kawo muku ziyara ta bazata, ma'ana ta happy sallah. Ya kuka ji al'amarin, kuma wani farin ciki tare da godiya za ku nuna akan wannan ziyara?
To, alhamdulillahi, ita dai ziyara wato ala kulli halin abun yabawa ce ga duk wanda ya kawo maka ita, kuma duk wanda ya kawo maka ita, da kai da ya kamuwa da shi da ya kama, alama ce ta nuna cewa lalle tabbas akwai wato kyakkyawar fahimta, don ita ka sa hakan ta kasance. Issue na gaba, duk mutumin da kaga ya kawo maka ziyara ba don bai da wani abun yi ba ko bai da wasu ayyuka ba, amma ya katsake su domin ya kawo maka ziyarar nan, ka cokam kai ka fi shi farin ciki da ya kawo maka fiye da shi da ya zo wurinka. So saboda haka mun jinjina musu ko mun yaba kuma yin farin ciki, kuma mun wannan abin ya ƙara tabbatar mana cewa lalle tabbas suna da mu muna da matuƙar muhimmanci gare su, su ma haka suna da matuƙar muhimmanci gare mu.
A mai girma ciyama, a gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kumar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Alhamdulillah, mai girma ciyama, barka da wannan lokaci, da fatan kuma an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah. Na farko muna godiya ga Subhanahu Wata'ala wanda shi ya gwada mana wannan lokaci daidai wannan rana. Muna kuma godiya ga ainihin shugabannin ƙananan hukumomi daban-daban da suke kawo ziyara a wannan ofis, kama daga Gumi, Zurmi, Shinkafi, Birnin Magaji, Tsafe. Duk da yake nan zonal coordinator ne suka zo na ɓangaren Shinkafi, Zurmi, Birnin Magaji, Ƙaura, wanda yake suna wakiltar local government guda huɗu. Muna jajirta jinjina masu bisa ga matsalar insecurity da ake fama da wannan yanki, amma kuma bai hana su aiki ba, bai hana su shiga daji ba, bai hana su kula da korafin al'umma ba a wannan yankin nasu. Allah ya saka musu da alheri. Ina mika saƙon barka da sallar mu ga uwar ƙungiyar mu da ke birnin Lagos a ainihin Najeriya kenan. Ina barka da sallar mu ga mutanen da ke zaune a ƙasashe daban-daban irin su Ghana, Saudiya, Egypt, Niger da sauran ƙasashe daban-daban, su Libya, da suke ba wannan ofisin gudunmuwa, a su Italy haka, wanda yake wannan ofis girma ne da haske ne da ɗaukaka ta kai a ƙasa daban-daban. Kusan a faɗin duniya babu jihar da babu ƙasar da babu mu'amala da ita, wanda yake suna kiran mu kai tsaye, suna ba mutanen jihar Zamfara agaji da gudunmuwa da shawarori, kuma suna cikin shirin ko ta kwana a kanmu. Allah ya saka musu alheri, kuma ina musu barka da sallah. Kuma ina ba su assurance, wato tabbaci kenan na hakika, cewa daga yau mun sake fitowa gadan-gadan kan abin da ya shafi haƙƙin ɗan adam a jihar Zamfara da kuma mataki na ƙasa da kuma mataki na duniya baki ɗai. Mun sake yin hito na hito, mun sadaukar da kanmu da rayukanmu da dukiyoyinmu da yan uwanmu akan wannan aiki, ba za mu ji gajiya ba. Kuma mun sake sabbin shirarwa, shirye-shirye na musamman, za mu hito da su kuma za mu fara su.
Da ya shahi ceton jihar Zamfara. Na biyu, muna kira ga ita ainihin gwamnatin jihar Zamfara, musamman mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare. Muna ƙara kira gwamnatin jihar Zamfara ta ƙara sa jin tsoron Allah cikin al'amuranta, ta kula da abin da ya shafi talakan jihar Zamfara, wanda yake bisa ga tahiyar da aka yi ta yi, amma dai gaskiya muna korafi akwai naƙasu gare ta game da wannan ofisin da kuma mutanen da ake jagoranta a jihar Zamfara. Muna kira gwamnati, muna buƙatar kuskurima. Akwai inda muke ganin ta kasa, akwai inda muke ganin ta yi daidai, akwai inda muke ganin ba ta yi daidai ba. O rashin daidan kuma shine ya kamata ta ƙara kusantowa da talakawa gindinta, ta kuma saurari ƙorafin talakawa. Yau in za a ce ƙungiya, organization irin na human rights irin wanga, wanda akallan gwamnatin nan ba sanin mu ba ta yi ba, ta san mu, ta san kosuwa abu, kuma ta san ayyukan da muka yi a jihar Zamfara. A ce wannan organization bai iya ganin wani mukarabin gwamnati don isar da saƙon talaka, kaga akwai naƙasu. So ina kira gwamnatin jihar Zamfara ta sake matsowa da talakawan jihar Zamfara kan cokan. Duk inda aka ce akwai wasu organizations, gwamnatin matso da su kusa gare ta, su ka isar da korafin talaka. Dan siyasa bai iya isar da korafin talaka, sai dai isar da korafi don bukatunsu na siyasa. Kuma duk wasu kaya da aka cewa gwamnati za ta baya akan talaka, to ta jaye dan siyasa wurin ba da wayannan kayan, ta bi ƙungiyoyi masu zaman kansu ko kuma wasu malaman addini wanda yake abun jininsu ne, ta sa su gaba wajen ci gaba da wannan al'amari. To da an yi haka, ina ganin an biɗa zauna lahiya. So ba muna kalubalanta gwamnati ba ne, muna faɗa ma gwamnati gaskiya, saboda ba abin da muke nema ga wani, ga Allah muke nema. Babu wata kariya da muke nema ga wani, ga Allah muke neman ta. Kuma duk wanda ya san akwai Allah ya huta. To da an ce a zo a gyara, an gyara, shi kenan an huta. Kuma muna jinjina mata bisa ga aikace-aikacen ta kai a jihar Zamfara da kuma gyare-gyare da tsare-tsare da manuhohin ci gaba da rayar da jihar Zamfara ga baki ɗaya. Wannan ya ta'allaka ga talaka, don idan aka yi haka talakawa ne za su amfana. Dama masu ƙarfi su wawa su suke so a yi kowa ya handama sa aljihun shi. To muna ganin nan an yi daidai. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta namba wadda an ka saba kiran mu da ita, wadda yake babu dare babu rana muna jiran kiran kowane irin mutum, don mu inuwa ce ba mu kyamar kowa, kuma jijjice kowace irin shara mun shirya a jefa mana ita. So ita ce lambar mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da gidan gwamnatin jihar Zamfara a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmawar da jami'an tsaro suke bamu a jihar Zamfara da kuma mutanen ƙasashen duniya kala-kala suke ba talakawan jihar Zamfara. Allah ya saka musu alheri da alƙalan jihar Zamfara, wanda yake gudunmuwar shari'a ta ta'allaka ga alƙalan jihar Zamfara, ko muna tare da su kafaɗa da kafaɗa, suna ba mu gudunmuwa ya tunanin mutane. Assalamu alaikum, sai wani karo idan mun sake haɗuwa. Ni ne naku coordinator ke cewa ma'assalam.